وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Akwai wanda ɗan Larabawa ne suka koma Ingila da zama, sai ya ga wata yarinya ya ce yana so zai aura, yana jin tsoron ya kamu da cutar munafunci. Aka je gaban Annabi alaihi salamu aka gaya masa. To kalmar da Annabi alaihi salam ya faɗa, wallazi nafsi biyadihi allau tadumuna indi wa fi zikiri lasafahatkum mala'ikatu ala furushikum wa fi turqikum walakin ya hanzalatu sa'atan wa sa'atan salasa marratin. To abinda nake so mu fahimta a nan shine, shi mutum akwai abin da yake tattare da shi, ana ce da shi halu. Halu shine abin da yake zahirin mutum da kuma ɓoye da kuma zuciyarsa da siffofinsa, to wannan baya gushewa. Akwai kuma wajidu, shine wanda ya ati wa ya zulu. To in suna gaban Annabi alaihi salam wajidi ne yake samun su, shi ake kinsu mawajidu, sai ya same su. Amma ta ina yake samun su? Ta sultanul haƙi. Tunda yana raye alaihi salam akwai sultanul haƙi a inda yake. Sannan wata sirrin nubuwa ita ce take bugar su, duk abin da yake mara kyau ya kaɗe shi. Shi ya sa Anas radiyallahu anhu ya ce lokacin da muka sa ƙasa muka rufe Annabi alaihi salamu, dukkaninmu sai da kowa ya musanta zuciyarsa, sau da wani ya wuce. So da aka da abin da ka sani mara kyau kaɗe shi kawai iki, ina cire shi, ina janye shi, da abin da ke mai alheri kawai zuwa iki. To in suna gabansa to wannan suke samu, in suka bar gurin babu wannan. So da aka ba siffarsu ba ce ta asali. Shi yasa ya ce da za ku dawwama a haka, to da mala'iku za su yi musafaha da ku a kan titi, za su yi musafaha da ku a kan shimfiɗarku, amma a gurinsa ba za su yi ba, saboda ba halinsu ba ne na haƙiƙa. Mawajidi ne suke samun su, shi sa ake samun wannan. Sultanul haƙi wa quwwatu sirrin nubuwa ita yake da ita alaihi salam, shi sa suke samun wannan. To sai ce sa'atan wa sa'a, yana so ya gaya masa akwai lokacin ibada, shine na farko, akwai kuma lokacin neman abinci, akwai lokacin jin daɗi da hutawa da iyali. Sai maimaita shi sau uku don ya cire masa tunanin akwai munafunci, ya tabbatar masa babu alayhi salam. To shi na so da mu dan sake magana a kai. Allah ya taimake mu. Nan babun fil muhafazati alal a'mali. Qala Allah ta'ala: alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al haqq wa la yakunu kal ladzina utul kitaba min qablu faqala alaihim al amadu faqasad qulubuhum. Allah ya ce kasiru minhum fasiqun. Wa qala ta'ala: وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها. وقال تعالى: ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاسا. وقال تعالى: وأعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Wannan aya ta farko, Ubangiji ya ce alam ya ani lillazina amanu, shin lokaci bai yi ba ne Ga wanda suka ba da gaskiya da Allah, an takhsha'a qulubuhum li zikrillahi, zukatansu su karaya su saduda saboda ambatan Allah. An ce an yi magana ne akan wato raha da mizahi da ya ɗan yawa. Sannan an yi wannan ya zama rigakafi. Kusan tun shekara ta 4 da fara saukar ƙur'ani Allah ya saukar da wannan saboda zama rigakafi, saboda in tafiya ta yi tafiya tsakanin wahayi da mutane ya yi tsawo, to zukatansu za su sane kuma za su ƙeƙashe. To sai aka rigakafi kada wannan isamu al'ummar musulmi. Dan yana magana muhafaza alal a'mali, to banda aikin hatta ƙudiri haka ake so ayyuka su tafi kamar yadda aka sani, ba abubuwa su dinga sanewa ba. Shine Allah ce lokaci bai yi ba zukata su saraya su saduda saboda Qur'ani, ambatan Allah, wa ma nazala min alhaq, da abin da ya sauka na gaskiya. Sai Allah ce wala yakunu, kada musulmi su zama kallazina utul kitaba min qablu, kwatankwacin waɗanda aka ba wa littafi tun kafin zuwan musulunci. Su waɗannan allazina utul kitaba faɗala alaihimul amadu, sai lokaci ya musu tsawo tsakanin wahayin da kuma lokacinsu, tsakaninsu da annabawa ya yi nisa. Faƙasar ƙulubuhum, sai zukatansu suka bushe. Wa kasirin minhum fasiqun, mafi yawansu duk fasikai ne. To an yi wa musulmi kan da garki kada musulmi su zama irin wannan. Ƙur'ani saukarsa ta yi tsawo ko musulmi su sane su daina aiki da shi. Maganar rayuwar Annabi alaihi salamu tsakaninmu da shi ya nisa, ya zama na kowa ya shantake, kusan kamar yanzu yanda ake cewa ai ba irin wancan zamanin ba ne. To Allah baya son a zama haka. Musulunci yanda izo haka har yau iki. Shi yasa idan za a yi magana a kan sha'anin addini, to sai dai a maganar musulunci, amma ba musulmi ba. Ko kwanan shekaran jiya ko wanda ne yawa gyara a wannan da za su yi wani topic, na ce karkai maganar almuslimuna al-yawma, sai dai al-islamul yau, musulunci a yau shine wanda daidai da lokacin da Jibril ya zo ya ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa, shine har yau. Amma in kace musulmi, to koma cala yau za a duba, ba abin da Annabi alaihi ya zo da shi ba. Dan zaka bambance tsakanin musulunci da musulmi yanda suke rayuwa. Shi yasa zaka ga rayuwar 'ya'yan Turawa waɗanda suka musulunta takan bambanta. Akwai wanda ɗan Larabawa ne suka koma Ingila da zama, sai ya ga wata yarinya ya ce yana so zai aura. Ubansa ya ce yana da kuɗi, ba zai bar ɗansa ya auri kafira ba. Yayye hana, ita ma kuma tana sansa. Aka je suka tattauna, sai ta ce to, sai ce amma bai haifinsa ya ce in za ta musulunta sai zai bari ya aure ta. Sai ce to kawo littattafan musulunci. Aka kawo mata littattafan musulunci. Ta ce to zan tafi wani gari in je in zauna in yi wata guda, amma ko daidai da rana ɗaya kar ka zo da sunan kamun ziyara. Ta garinsu ta je ta kama hotel ta zauna tana karantawa. Bayan kwana 30 ya je, yana zuwa ta ce albashirinka, ka yi min murna na musulunta. Sai ce sai dai ba zan aure ka ba, musuluncin da na karanta na gani ba irin wanda kake yi ba ne, sai dai mai irin wanda na karanta shi zan aura ma ba irin ka ba. To haka rayuwar take. Shi Ubangiji wannan ne baya so mu zama, mu aje musulunci mu ɗauka da ne wancan zancen da ake yanzu zamani ya zo wajen tarbiyyar yara a ce ai maganar da ne ya za ku kawo ta. Yanda ƙur'anin nan iso ka har yau haka yake. Duk abin da Annabi alaihi zo da shi ba zai tsufa ba. Shari'ar da ya zo da ita lailu haka na hariha, daranta kamar rana yake, babu abin da zai shiga ta ya zama mai duhu. To Ubangiji ya hankalin mu kar mu lalace tsawon lokaci izo. Amma abin da ake so mu fahimta shine duk ran da Aka sami ɗulul amali, dogon buri, to ga mana ta ɓaci. Abin da yake sa tsoron Allah shine Alƙur'ani da mutuwa. Ƙur'ani zai jefa tsoron Allah, mutuwa tana jefa tsoron Allah. Amma duk ran da dogon buri ya shiga, Ƙur'ani ya daina aiki, mutuwa ta daina, ba wanda zai aiki a cikinsu. Ya sa Ƙur'ani ya yi maza, Allah ya saukar da shi kar ku da ku shiga cikin wannan ɗulul amadi, ɗulul amad, dogon buri ya shigo a samu tsawon lokaci, kowa baya kawo mutuwa. Shi yasa za ga mutum yana saka gawa a kabari, wani yana ɗauke masa waya a cikin aljihunsa, saboda baya kawo mutuwa a ransa ko ɗaya. To wannan ake gudu, ɗulul amad, dogon buri ya hana Ƙur'ani aiki, ya hana mutuwa aiki. Mutane suke ne zama 'yan duniya a nan su dinga cin kansu kamar gaiwa, to ko ba wanda zai sake zama lafiya. Allah ya kiyaye mu.